Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 24 na marubuciya Bili Asfari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan ta kammala sallar isha'i, ta shafa'i da wuturi, ta sake kwala Khadija kira, ganin har yanzu ledar da aka kawo mata na nan ajiya inda take. Gani Momi, ta faɗa tana ƙoƙarin zama kusa da ita. Kar ki fara, kin ji? Na faɗa miki. Yanzu kayan nan da aka kawo tun ɗazu baki ɗauke su ba? Momi, ban fa san ko meye a ciki ba. To ai sai ki ɗauka ki duba, amma zaman sa nan ba zai yi ba. Jawo ledar ta zazzage kayan a gaban Momi. Turaruka ne da mayukan shafa masu kamshi da tsada kusan set biyar. Sai kuma wani ɗan ƙaramin box ɗauke da chain ɗin hannu a ciki. Sosai chain ɗin ya burge Khadija, don da alama ma kamar ta azurfa ce. Ga sunan Mom, ta faɗa tana jujjuya chain ɗin a hannunta. Na musamman kenan, haɗuwar farko zai yi wannan uwar hidima haka? Kai Momi, wai na musamman. Allah na lura kin fi son mutumin nan akan barista. Dariya Momi ta sanan ta ce, "Oni Indo, Beauty, ni fa ba son sa nake yi ba, kawai yanayin dramar taki da shi ne yake sa ina kiransa da na musamman ɗinki." Momi kenan, ni dai ba na so. To Allah ya baki haƙuri, an daina. Tana dariya ta rungume Momi, sannan ta ce, "Yauwa Momi na, ina alfahari da ke." Yau kan lakca mai zafi su Zainab suka yakan yasa ta fito a gajiye tana fama haɗa hanya, dan ita kaɗai ta san yunwa da gajiyar da ke damunta. On top ta ji class rep ɗin su ta bayan ta yana kiranta. Sai da ta samu wata inuwa ta darbejiya sannan ta ja ta tsaya. Da sauri ya karaso yana faɗin, "Haba oba, ina ta faman kiran kikin wani ƙyale ne. Haba dai, a cikin wannan uwar ranar kake son tsaya bayan ka san yau ba kaɗan malam ya caza mana kai ba? Dan Allah me labari? Wallahi a gajiye nake." Sai da ya gyara tsayuwar sannan ya ce, "I dama ina son mu yi wata magana da ke ne." To fa, ta me kenan? Allah dai ya sa alkhairi ce. Insha Allahu alkhairi ce ma, domin na da ina son sanar miki da cewa kin sace min zuciyata. Kwalalo idanuwa ce waje kafin ta ce, "Na shiga uku. Yanzu fi sabilillahi Faisal, akan wannan ka tsaida ni? Kana ji fa na faɗa maka cewa a gajiye nake, ba lalle ne in iya fahimtar duk wani yare da zaka yi min yanzu ba. Ka san karatu ya kawo mu ma, ba ma wannan maganar ba. Gashi muna fuskantar jarabawa. Dan Allah kakka yi yunkurin bujuro min da irin wannan maganar." Hun Zainab kenan. Shi so idan ya shiga zuciya babu ruwan shi da irin waɗannan zantuka. Muradinsa kawai samu wajen zama, hakan zai sa ya iya barin mutum ya samu cikar burinsa. Please Faisal, ka bar wannan zancen, na zata akan karatu za mu yi magana, amma tunda ba hakan ba ne kaga tafiyata. Haba Zainab, ki fahimce ni mana, wallahi ina matuƙar. Da sauri ta daga mishi hannu kafin ya karasa haɗe da cewa, "Please Faisal, mu bar wannan zancen zuwa anjima bayan sallar la'asar. Wallahi yanzu bana fahimtar komai, tsananin gajiya da yunwar da ke addaba ta gabaki ɗaya sun toshe na'urar da ke karɓar saƙonni a tare da ni." Ganin ya kasa samun cikakkiyar dama daga wajen ta yasa babu yanda zai yi illa dole ya haƙura. Haka ya bar wajen gabaki ɗaya, ji ya zuciyarsa duk babu daɗi saboda yanda ya ga ta karɓe shi a karo na farko. Alamin kuwa da ke fitowa daga cikin ofis ɗin rijistara, idanuwansu ne suka yi masa tozali da Zainab ɗinsa tare da wani a tsaye. Jiyewar gabansa ya wani irin mugun faɗuwa, ga wani ƙululu ya taso masa a wuya. Zuciyarsa sai zafi take masa kamar za ta fashe. Tun kafin ya karasa inda Faisal ya nufa, yana jin kamar ya kai mishi naushi. Yana isa wajen sa ya ga ashe class rep ɗinsu ne. Dan zaki ya sannan ya fusge ya nufi wani wajen. Shi kuwa Faisal da yake cikin bacin rai yake, ko kula shi bai yi ba, ya wuce abin shi. Alamin kuwa gida zai je, amma sai ya ji ba zai iya ba sai ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Can cikin garden ya nufa, ya nemi wata kujera ya zauna yana kallon agogon hannun shi. Wata iska ya fuza a bakinsa kafin ya fito wayarsa. Ya fi minti 10 zaune yana tunanin ta ina zai fara, don yau ya sha alwashin ba zai bar makarantar ba sai ya gama da soyayyarsa a zuciyar Zainab. Sako ya fara tura mata na soyayya da ya saba yi mata kamar kullum. A cikin kalaman soyayyan ne kuma yake faɗa mata ba zai iya rasa ta ba. Ya katse wannan diramar da suke yi, dan ba zai iya jurar ganin ta tare da wani ba. Zan bayyana a gare ki a yau ɗin nan domin jaddada soyayya ta a gare ki. Karfe 5 zan jira ki a garden. Please kar ki ce a'a, domin hakan zai iya sa numfashi na tsayawa. Nagode. Ba tare da ya sake duba saƙon ba kawai tura mata cike da fatan Allah ya sa ta amince mishi. Sumayya na riƙe da wayar tana dubawa wani assignment a Google, ta ji ƙarar shigowar message.
Kallon Zainab da ke zaune tana ta faman cin jalof ɗin makaroni da dankali, sannan ta mai da hankalinta ga abin da take yi tana faɗin, "Sister, an turo miki sako." "Manta kawai sister, ci gaba da aikinki," Zainab ta faɗa tana siɗe plate ɗin saboda tsananin yunwar da ta ji. "Amma waye ya turo?" "Oh, ban sani ba. Na dai ga kamar an sa ko secret lover." Ai kafin ta rufe baki ta ga Zainab ta yi jifa da plate ɗin haɗe da karɓewar a hannunta. Da sauri ta buɗe inbox ɗin tana duba saƙon, cike da ɗoki ta fara karanta tana murmushi har ta kalmala. "Alhamdulillah," Sumi ta ji ta faɗa tare da rungume wayar a kirjinta. "To, ikon Allah, yau kuma da me ya zo? Na ji kina wannan uwar hamdala haka." Sake duba wayar ta yi ta ƙara karanta saƙon, sannan ta rungume Sumi cike da farin ciki ta ce, "Bayan dogon lokaci dai secret lover zai bayyana a gare ni yau ɗin nan, sister. Ina matuƙar farin ciki da wannan yanayin." Ta ƙarasa magana tana ƙara rungume ta. Kai ta ji Sumayya ta yi ƙara tana cewa, "Dan Allah ki cika ni mana, kai ki karya ni. Wannan irin runguma haka sai ka ce kin same shi," ta faɗa tana ɗan hararta. Dariya ta sanan ta ce, "O, haka zaki ce? Ba ma zaki taya ni murna ba. Shikenan Zainab, congratulations, zaki haɗu da masoyinki." "Kyale sister, kin gama yi min faɗa shine zaki ce min haka," ta faɗa tana tashi daga wajen. Tana dariya ta ce, "Ya Allah, wannan aljani na Zainab, Allah sa kada ya haukata ta irin wannan zakewa haka, kada ki sa ya fahimci sanki ya fi nashi yawa ya yarfa mana ke." Hararta Zainab ta yi haɗe da jawo kulan da ke kan gadon ta doka mata a jiki, sannan ta miƙe haɗe da haye gadonta. Ɗora wayar ta yi a kan jikinta tana tunanin amsar da za ta bashi. Anya ba za ta ƙyale shi ba ko yanzu har sai ya kawo kansa? Wato bibiyar ta yake yi har ya ga tsayuwarta da Faisal, class rep ɗinsu. Wata zuciya ce ta ce da ita, kawai ki amince ku haɗu, kada garin jan aji ki tsinke shi. Murmushi ta yi don ta aminta da wannan shawara, amma sai kawai ta rubuta masa sai wani satin ta tura don kawai ta gwada shi. Ba jima ba ta ji ya sake turo mata wani message ɗin, "Please a'a," ya ba ta amsa. Ita ma ta ƙara cewa, "Ka dai ƙara haƙuri." "Zainab, karki ce haka, wallahi zan iya rasa rayuwata matuƙar yau ban bayyana miki kaina ba," ya sake turo mata. Da gaske ta tura mishi tana dariya. "Wayyo Zainab, ya zan yi ki fahimce ni? Please ki bani dama ko da ta minti 5 ce a cikin lokutan ki." "Okay," ta tura masa a taƙaice. Murmushin jin daɗi ya haɗe da tura mata, "Na gode." Dariya ta yi sannan ta mai da wayar ta ajiye. Tabbas ba ƙarya, ita ma tana farin cikin bayyana shi a gare ta. Kuma a kowane irin yanayi yake ta shirya karɓar sa don ta riga da ta kamu da san shi da ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Tana wannan tunanin ne ta ji kira ya shigo wayar ta. Lambar class rep ɗinsu ta gani na yawo a screen ɗin. Sai da ta yi wasu 'yan sakwanni kafin ta ɗaga. "Hello Faisal." "Na'am Zainab, ina sauraron ka." "Zainab, a ina za mu haɗu? Ina so in san a matsayin da nake, tunda kin riga kin san da sirrin da ke raina." Ajiyar zuciya ta sanan ta ce, "Shikenan Faisal, mu haɗu zuwa anjima a garden." "Okay, to shikenan, on top." Wai on top? Ai ka daina faɗin wannan sunan ma domin kai ne ka dace da shi. Zainab kenan, Allah ya sa. Amin, ta faɗa tana dariya sannan ta kashe wayar. Sosai ta shiga confusion akan anya tuntuni ba Faisal ba ne ke yi mata wasa da hankali. Anya ko ba shine secret lover ɗin da take faɗa ba? Kuma aiko inda haka ne ba ƙaramin shan mata ta yi ba. Don haka sai na gwada shi na gani. Da haka bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Sadiya amarya kuwa, gudun kada ta fahimci komai yasa Imran sai da ya je aka haɗa mashi magunguna da ke ƙara kuzari kafin ya zo mata. Ba ƙaramar wahala ta sha ba, ta yi kuka kamar ba gobe. Shi kuwa ya same ta ta kawo mutuncinta a gida. Amma duk da haka sai ya ji abokan shashancin nasa, wato su Sasi da Mardi, sun fi kwanta mishi. A maimakon ya lallashe ta kukan da take saboda yanda bata saba ba, sai ma ɗaukan fulo da ya koma falo abin sa ya kwanta. Haka ta tashi ta share kukanta ta nufi ban ɗaki domin yin wanka. Da safe kuwa ko da ta tashi daga bacci har Imran ya bar gidan. Duk ƙoƙarin Sadiya wajen ganin ta tashi ta ƙara gyara gidan kasawa ta yi. Hakan yasa ta fashe da wani sabon kuka kamar ranta zai fita. Wayar ta miƙa hannu ta ɗauko a gefen gado ta kira lambar Imran, har sau biyu bai ɗaga ba. Sai a kira na uku cikin magagin bacci ya ɗaga kiran yana faɗin, "Ya aka yi ne? Baby, ina ka je ne tun safe ban ganka ba?"
Har 9 ta wuce. Ina ɗakin abokina, me ya faru ne? Haba baby, ka manta halin da ka bar ni a ciki ne? Wallahi ba zan iya yin komai ba, dan Allah ka zo ka taimaka min. Na samu ko gasa jikina in yi. A gaskiya bacci nake ji, ke ma kin san jiya na yi matuƙar wahala. Ina son samun bacci ne. Haba baby, saurin katse ta ta hanyar cewa, kin ga ke malama, ni fa dan yin huta na baro gidan, kuma kina nema ki takura mini. Kashe wayar yayi. Kafin ta ce wani abu har ya karasa katse wayar tare da gyara kwanciyarsa. Dariya abokin nashi kafin ya ce, "Ai boy, baka da kirki, ya zaka baro amaryarka ka zo nan ka yi min wani kwance? Manta da ita abokina. Ni din nata ne ita kadai. Bana so na zauna a gida ana takura mini ne. Kuma bana son waɗannan ƙawayen nata su dawo gidan su tadda ni, domin za a iya samun matsala." Ai boy, me kake tsoro ne? Na san fa kai shegen gaske ne, ko ma me zaka iya? Kai dan iska, jiya ba karamar wahala na sha ba. Kamar ya? Wajen Shehu mai kemis na je, bani wasu tablet masu ƙarfi na sha. Ka san kwana biyun nan ba sauƙi, shi yasa ne tunani in dan sha saboda kar yarinyar ta raina ni. Sosai ya tsare shi yana dariya kafin ya ce, "Turka shi, to ai wallahi drip kawai ya kamata a ƙara maka, idan ko ba haka ba ka tashi a aiki." Allah abokina? A hab, zauna na ruwan jikinka ya ƙare, tunda akuyancinka ka kasa daina shi a rayuwarka. Kai dai wallahi dan iska ne, duniya ce fa, daga ita sai lahira. So kake na mutu ban more rayuwata ba? Ka gaje ka inda zaka yanzu, ni ina buƙatar hutawa ne, ka gane? Ya karasa magana tare da jan bargo ya gyara kwanciyarsa. Ita kuwa Sadiya tana ji ya kashe wayarsa ta sake fashewa da kuka mai tsimarai kafin can ta yanke shawarar kiran kakarta. Bugu ɗaya ta daga ta fashe mata da kuka. Na shiga uku ni Salami, lafiya kuka da sanyin safiyar nan haka? Sai da ta mai isar ta sannan ta sanarwa da kakar ta halin da take ciki. La ilaha illallah, kakar ta ta saki salati. Kina nufin ba za ki iya tashi ba? Haba Hajiya, inda zan iya me zai sa na kira ki? Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Kuma shine dan yana dan iskan yaro zai tafi ya barki a haka, amma wannan an yi tsinannen ɗa. Rinsa idanuwa Sadiya ta, wasu hawayen masu zafi suka sake zubo mata a fuska. Hajiya, dan Allah ki taimaka mani ki zo, wallahi baki ji yanda nake ji ba. Ba zan iya ganin wannan abun kunya ba Sadiya, ki samu ki rarrafa ki je ki kimtsa kanki in zaki iya. Ba zan iya ba, ba zan iya ba Hajiya, Sadiya ta faɗa cikin kuka kamar ranta zai fita. Hakan yasa Hajiya ta kashe wayar. Lambar Momi ta kira, tana daga ta ce, "Hello Aisha." Cikin girmamawa Momi ta sunkuyar da kanta tamkar tana gabanta, sannan ta ce, "Na'am Hajiya, ina kwana? Lafiya lau, ya gajiya hidima?" Alhamdulillah Hajiya, ai hidima duka tamu ce. To Allah ya saka muku da alkhairi, dama cewa ne ki je gidan yarki ba ta da lafiya, ki dubo ta. Sai da Momi ta ɗanyi shiru, ganin shekaran jiya fa aka kai ta, kamar bai kamata a ce iyayenta sun fara zuwa ba, gudun kaucewa idanun mutane da magangana da kuma idan mijin nata. Amma sai ta ce, "Hajiya, in ce dai lafiya ko? To sai dai idan kin je kya gani, na so in je amma kin san jikin na yanda yake. Yau ciwo gobe lafiya, ba zan iya ba. Dan Allah yar nan ki taimaka ki je yanzu ki dubo mini ita, kin ji? To Hajiya, insha Allah. Yau wato nagode, Allah ya albarka. Amin Hajiya, Momi ta faɗa tana kashe wayar. Mom ce ta saki wata irin ajiyar zuciya tana kallon Alhaji Bello da ke zaune gefen ta yana breakfast. Sai da ya dan kurɓi ruwan tea da ke hannunsa sannan ya ajiye kwaf ɗin ya ce, "Madam, waye ba lafiya?" Sadiya, Momi ta bashi amsa a taƙaice. Allah ya sawake. Amin, yanzu gidan zan je in ji Hajiya. Shiru ya kafin ya ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye, ki gaishe ta. Idan Khadija ba wani abun take ba sai ta sauke ki, ni ma yanzu fita zan yi kuma tare za mu je da direba." Ganin kamar fuskarsa ta dan canja ya sa ta yi murmushi haɗe da cewa, "To baban Khadija, Allah ya tsare hanya kuma ya dawo da kai lafiya." Saboda sanin yadda yake matuƙar son sunan. Dariyar da sai da hakoransa suka bayyana kafin ya ce, "Amin ya Allah maman Sharif." Dariyar ita ma ta haɗe da miƙewa don ta shirya. Cikin mintuna kaɗan suka isa gidan ita da Khadija. Ganin suna ta sallama ba amsa ba yasa suka karasa shiga cikin falon. Jin shirin yayi yawa yasa Khadija ta wuce uwar ɗaki. Kwance ta tarar da uwar tata tana nan yanda ya bar ta tun jiya. Jibge wajen ɗaya kamar kayan wanki. Da sauri ta karasa wajen tana faɗin, "Sister." Kawai da kai tana tambayar ta, "Ina Hajiya? Ita nake son gani." Can Khadija ta tsaya ba tare da ta karasa wajen ta ba, tana kallon ta cike da mamakin ƙarfin halin ce. Cikin ƙarfin hali ta ce, Da Momi muka zo ba Hajiya ba," sannan ta juya ta bar ɗakin.
Fitar ta ba wuya Mom ta shigo, jikinta duk ba kwari. Yadda ta ga Sadiya ya sa ta fahimci abin da ya faru. Wajenta ta karasa ta ce, "Sadiya, sanni a jikin?" Da ƙyar ta buɗe baki ta amsa mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.